من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ƙaddarci sake haɗuwarmu a wannan masallaci na sunna a wannan unguwa ta Kwanar Majema, opposite gidan tarihi, ba don komai ba sai don gabatar da muhadara da wannan kwamiti namu mai albarka ya saba shiryawa lokaci bayan lokaci, wanda ke ƙarƙashin jagorancin babanmu Imam Sheikh Haruna Bawa Magaji. A yau kuma cikin yardar Allah da amincewarsa mun sake haɗuwa a wannan masallaci domin gabatar da muhadara mai taken "Inna kafainakal mustahzi'in", mun isan maka daga masu yi maka izgili. Wannan muhadara muhadara ce da iyayenmu malamai suka gabatar a wurare daban-daban, kuma a daidai wannan lokacin duk mun san irin kariyar da Allah maɗaukakin sarki ya ba waliyan Allah, kuma ya ba masoyin shi babba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da jin takin wannan muhadara ka san wannan lokaci ne da muminai suke cikin farin ciki, suke cikin jin daɗi, saboda Allah ya kare martabar manzonsa sallallahu alaihi wasallam, ya kare martabar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga masu mai izgili, daga masu zagin sahabbai. Allah maɗaukakin sarki ya nuna musu mummunan ƙarshensu. Allah ka ƙara darajanta sahabbai, ka ƙara ba annabinmu daraja, ka kare mu, ka nisanta mu da rayuwa tare da waɗanda suke zagin su ko suke jingina ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maganganu da ba su dace da shi ba. Wannan sananne ne, duk wanda yake karanta tarihin musulunci, yake da alaƙa da Alƙur'ani, wanda yake da cikakken sani game da Alƙur'ani, ya san annabawa sun sha gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Duk annabin da zaka duba tarihinsa, zaka ga ya sha gwagwarmaya ƙwarai da gaske da shi da mutanensa, amma ƙarshe wa yake samun nasara? Annabawa su suke samun nasara. Tunda Allah ya halicci duniya, ba a taɓa samun al'umma da ta yi jayayya da annabawanta ta samu nasara ba. Ba a taɓa samun al'umma da suka ɗauki izgilanci ga waliyan Allah da bayin Allah zaɓaɓɓu kuma suka samu nasara ba. Ba a taɓa samu ba. Don haka an yi a da, kuma ko gobe aka ƙara yi, Allah zai ba bayin Allah kariya. Don haka yana da kyau wannan abun da ya faru ya sa mu ɗauki izina, mu gyara alaƙanmu da Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukan makan shi kare martaba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa a cikin Suratul Hijiri, ya ce: "Inna kafainakal mustahzi'ina."
Haƙiƙa mu mun isan maka ga masu yi maka izgili. Don haka mu ko mun kare manzon Allah ko ba mu kare shi ba ma, Allah da kanshi zai ba shi kariya, sallallahu alaihi wasallam. Abun sanin ku ne abun da ya faru a nan a cikin wannan ƙasa tamu. An samu wani mutum a gari mai daraja, gari na waliyan Allah, gari na mutanen kirki. Aka samu wani ɗan banza wanda bai san darajar malamai ba, bai san darajar mutunta na gaba ba, ya fito da wata da'awa wadda ta ci karo da da'awar da aka saba da ita. Ya zo da da'awar da ba a san ina ya samo ta ba. Me yasa? Saboda ba malami ba ne. Me yasa? Saboda shi bai da malami. Ba malamin da ya raga ma. Bai raga ma malaman ɗariƙar Tijjaniya ba, bai raga ma malaman ɗariƙar Ƙadiriya ba, bai raga ma malaman sunna ba. Rayayyinsu da matattunsu ba wanda ya raga ma. Ya zo yana cika baki, ya zo yana ɓaɓatu, ya zo yana kambami, yana jiji da kai. Ba wanda ya raga ma, bai raga kowa ba. Malamanmu na sunna ya zazzage. Aka tashi daga malamai, aka koma daga magabata, su Ibn Taimiyya, su Bin Baz da sauran malaman sunna magabata, duk ya bi su ya zazzage. Daga ƙarshe ya kai ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su Mu'awiya. Ya faɗi maganganu wa'inda mai imani bai iya faɗin su ga sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya kai ga Anas, wanda khadimi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekarar shi 10 tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa ta kai shi inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya gaya mai bakankanun maganganu, ya ce manzon Allah bai ma san Anas ba, Anas bai ma taɓa haɗuwa da manzon Allah ba. La haula wala quwwata illa billah. Aka zo, ya zo da da'awoyi, ya jingina ma manzon Allah ababe na ƙazafi. Ya ce manzon Allah ya biya ma wata mata buƙata ta sha'awa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya zargi manzon Allah da fyaɗe, ya yi magana abubuwan da mai imani bai iya furta su. Ya zo gaba ɗaya, ya zo da da'awa tashi ta karan kanshi, shi ba a san inda yake samuwa ba, kila makarantar shedan ya ɗobo. Ya zo, malaman ga suka zauna suka ga wagga da'awar ta ce ta saba ma dukkanin da'awar da suke a kanta, ba wani janibi da ke tafiya akan wannan ra'ayin. Sai suka ga abun da ya fi dacewa, mutumin gare an yi an yi da shi ya zauna a yi muƙabala da shi, ya ƙi yadda. Duk aka sa sai ya zagwanye. Don haka sai suka yanke hukunci, bari su kai abin ya zama na an ɗauki legal action a kan shi, a yi shi a hukumance, a yi mai adalci, a yi musu adalci. Suka haɗa kai gaba ɗaya dukkan ɓangare na malamai, aka je aka samu gwamnati, aka mata bayani, to ga abin da ke faruwa, mu ga munan, in dai ana batun musulunci to mu ne dai, domin dai bai hita tsakanin sunna, Tijjaniya, Ƙadiriya, ko ba haka ba, bai hita nan. Don haka duk ba mu yadda da wagga da'awar tashi ba. To su kuma sai suka ji, a to lalle kan dai ana batun musulunci, wayan ga suna dai an malaman ga namu. Don haka yanzu yadda za a yi, mutumin ga ya zo yana iddi'ai cewa yana karantowa ne a littattafai na sunna, yana jingina zagi da ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma a littafai suka ce. Don haka abin da suke kira ga gwamnati shine su haɗa shi da malamai ya kare wa'annan maganganun da yake yi. Aka zo aka shirya muƙabalar da aka shirya, kowa ya gani, aka yi ta openly, ba wani nuku-nuku. Aka zo aka ce ya zo ya kare kansa. Aka tare da aka haɗa malamai guda huɗu na kowane ɓangare, da ɓangaren sunna, da ɓangaren Ƙadiriya, da ɓangaren Tijjaniya, aka haɗa, aka zo domin ya ba da kariya akan da'awar da shike yi. Aka zo aka zauna, aka ce ya kawo duk abubuwan da ya faɗa, gashi ya faɗa, an sanya kasa ya faɗa. To malam, muna buƙatar abin ga da ka faɗa, ka buɗe littafin da ka ce ka gani a ciki, sai ka ba mu labari, ka gwada muna inda wannan magana take. Tunda ka ce a littafi ka gani, kuma kai kana kawa ne domin kare martabar Annabi, don haka buɗa muna littafi ka karanta mu gani. Ya ce a cikin minti 10, minti 10 sun yi kaɗan, an ce majahili buɗa ka karanta. Ya karanta? Bai karanta ba.
Aka ba shi dama, ga AC, ga shi zaune, ga ruwan sanyi, amma zufa sai karyowa take yi. Ƙarshe da hujja ta kai mai hujja, ya kasa yadda zai yi, bai san da ya ɗaga hannu ya sha ruwa da hannun mai ba, da hannun hagu ne. Aka ƙare, abun da ya fito babu hujja, ya kasa karewa. Zagin da yake wa wa'annan bayin Allah na gari babu a littafai, ga littattafan ya zo da su. Aka ce, "Malam, buɗa karanta muna." Ya kasa buɗawa, saboda asalin abun da ya zo da shi na cin mutunci ba a cikin littafan ya gani ba, shi ne ya ƙirƙiro ma kanshi abu. Daga ƙarshe aka yanke hukunci, aka kai ma gwamnati rahoto. To yanzu mu mun yi iya namu, abubuwan gada aka ce ya kare da awar gada yake ya kasa karewa, don haka yanzu mu mun sauke namu nauyi, gwamnati ta rage naki. Gwamnati ta ce to yanzu shikenan, a je kotu. Idan aka je kotu, ya kare kansa a can. Aka je kotu, aka yi shekara guda da wata 6 ana wannan shari'a. Duk wanda ke da alaƙa da shari'a ya san hukuncin wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a yanke mai hukuncin kisa. Duk annabin da ka zaga, hukuncinka shine kisa. Kuma idan ka zo ka yi iddi'a'in cewa wani ya zagi Annabi, aka zo aka duba aka ga lallai abun da ka faɗa ba wanin nan ya faɗa ba, don haka hukuncin kisan ya dawo a kanka. Aka zo aka je kotu, lauyoyinsa suka zo suna kare shi. Daga ƙarshe me ya faru da shi da lauyoyin nasa? Ya ce bai so, suka yi faɗa. Babban lauyansa, wanda babban ɗalibinsa ne, an yi hira da shi, me ya faru game da shari'a, yana ba da labari, ya ce shi ya ɗauke shi tsakani da Allah a matsayin malaminsa, saboda duk inda za a je da shi ake zuwa. Idan za a bar Najeriya, shine yana cikin waɗanda ake tafiya da su. Ya ce ya ɗauke shi a matsayin malami, irin yadda ya ga ana girmama shi, ana mutunta shi. Amma da ya zo da wannan da'awa, lauyan da kanshi ya ce, "Malam, wannan da'awar da kake yi cewa kaga wannan ɓatanci da waɗannan ababen da kake iddi'ai cewa a cikin littafi ka gane, wallahi malam, kuskure ne. Don haka malam, ina kira zuwa gare ka a matsayina na lauya, ka janye wannan kalaman cewa a littafi ka gani." Saboda mi? Ya ce saboda ga ƙa'ida ta shari'a, wa'annan kalaman da ka jingina na zagi da ɓatanci ga Manzon Allah sallallahu, idan aka bincika a wa'annan littattafan ba a gani ba, to hukuncin gare ka zai dawa, kuma hukuncin shine hukuncin kisa. Bai yadda ba. Ya ce, "Yanzu malam, abun da muke buƙata, ka bari a yi kotunan ta drama nan da mu da ku da mu da kai gidan yari, ka zo ka kare kanka, mu za mu yi shari'a." Ya ce lauyan ke ba da labari, ya ce sai da aka yi wata 7 suna wannan tsakaninsu kawai suna wannan, ƙarshe bai iya kare kanshi ba. Daga ƙarshe lauyan ya gano babu gaskiya cikin da'awar, ya janye kansa. Me wannan ke nuna? Wannan ya nuna muna martaba da daraja tawa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan ya tabbatar da sahabban Manzan Allah waliye ne, don ga karamar su ta bayyana. Allah ya ba su kariya ko bai ba su ba? Don haka ya ku bayin Allah, wannan mutum ya zo ya ci ma wanda duk ya ga dama mutunci, babu irin ɓaɓatun da bai yi ba, amma yanzu ga hukuncin da aka yanke masa. An yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Amma wai yanzu mu muna farin ciki an yanke hukunci. Saboda me yasa muke farin ciki? Mu babu kiyayya da shi, don bai kai mu yi kiyayya da shi ba, saboda ya ci mutuncin waɗanda bai kamata a ci mutuncin su ba. Ya ci mutuncin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi ko bai yi ba? Ya ci mutuncin mai daraja wanda ya fi kowa daraja a duniya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu muna cikin farin ciki. Allah ya daka taki gona. Don haka ya ku bayin Allah, wannan yana nuna muna daraja da martaba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya muna cewa inna kafainakal mustahzi'ina, lallai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun isar maka ga dukkan wanda zai maka izgili. Don haka duk wanda zai zo ya wa Manzon Allah izgili, da wa yake faɗa? Da Allah yake faɗa, kuma Allah sai ya kaskantar da shi duniya da lahira.
Don haka wannan mataki ne ba daga manzon Allah aka fara ba. Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna annabawa da dama sun sha wahala, an ƙaryatar da su, an cutatar da su, amma suka yi haƙuri. Allah ya gaya muna, wala qad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna. Allah ya ce haƙiƙa ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ji ɗan gatan Allah. Allah da kanshi shi yake lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya kai manzon Allah, hakika an ƙaryatar da annabawa da yawa gabaninka, kafin ka zo an ƙaryatar da annabawa da yawa. Annabi Nuhu ya yi da'awa, an ƙaryatar da shi. Annabawa da dama, Annabi Ludu, Annabi Hudu, wayanda suka zo gabaninka an ƙaryatar da su, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ka kwantar da hankalinka, Allah ke lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa uzu, an cutar da su. Allah ya ce suka yi haƙuri hatta atahum nasruna, har sai da nasarar mu ta zo. Don haka ba wanda zai jayayya da addinin Allah ya sha, ba wanda zai jayayya da annabawa ya sha, ba wanda zai zo yana izgili ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya samu nasara, ba wanda zai zo yana izgilanci da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi ya kwanta ya zauna lafiya. Don haka wannan yana da kyau, ya ku iyaye, ya ku yan uwa, ku san suwaye malamai. Ba duk masu iddi'a'in malanta ake kira da malamai ba. Allah ya gaya mana su wane ne malaman Allah. Allah ya faɗa ya ce allazina yuballiguna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Allah ya ce wa kafa billahi hasiba. Malaman Allah a duk duniya, duk inda ka je sifar su ɗaya ne. Idan ka bar Najeriya ka je Ghana, su za ka tarar, haka nan sifar malaman Allah take. Idan ka je London, su za ka isar, su za ka tarar. Idan ka je Saudiya, su za ka tarar. A duk yawonka na duniya, idan kana son ka gane malamin Allah, ka duba wa'annan sifofi da Allah ya faɗa, to nan ne za ka gane malamin Allah. Su wane ne? Allah ya ce allazina yuballiguna risalatin lahi. Malaman Allah su ne masu isar da saƙon Allah. Masu isar da me? Saƙon Allah. Waɗanda suka zo isar da saƙon Allah, tsakaninku da Allah akwai cin mutunci? Cikin isar da saƙon Allah akwai cin mutunci, akwai cin zarafi, akwai zagi, akwai habaici? Malamin Allah shine wanda ke isar da saƙon Allah. Me Allah ya ce ai, zai ya ce ma al'umma ga abun da Allah ya ce ai. Me manzon Allah ya karantar, ya karantar da al'umma. Ba a malamin Allah sai in yana karantar da Alkur'ani. Ba a malamin Allah sai yana karantar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin sifarsu Allah ya ce wa yakhshawnahu, suna tsoron Allah. Malamin Allah bai cewa ku bi Allah shi ya ƙi bin Allah. Malamin Allah bai kiran ku zuwa ga sunna shi ya je yana aikata sabanin sunna. Wannan malaman Allah ɗaya haka, Allah ka sanya mu a ciki. Don haka Allah ya ce wa yakhshawnahu, sannan wala yakhshawna ahadan illa Allah. Malaman Allah ba sa tsoron kowa face Allah. Allah kaɗai suke tsoro. Allah ka ƙara mu malaman mu daraja. Don haka wannan yana nuna muna ba wanda ya zo yana kankama ba. Wannan mutumin babu irin kankaman da bai yi ba, babu irin ɓaɓatun da bai yi ba. Ko ɗan Taimiyya ya zo, muna da hujjaju, za mu iya kare kanmu. Ya kare kanshi? Ba abun da bai faɗi ba. Mun fito yawo gaba gaɗi, babu mai iya jijjige shi, sai gashi an jijjige shi, ɗan nema yana zuwa yana shan ruwa da hannun hauni. Wannan me yasa? Saboda kariyar da Allah yake ba Annabi da sahabbansa. Don haka ya ku bayin Allah, duk mai isgilanci ga addini, duk mai isgilanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba zai sha ba. Tun a nan duniya sai Allah ya maganinsa. Domin isgilanci ga addini bala'i ne, yana daga cikin abun da ke sa ɗan adam ya ridda. Idan kana izgili ga addini, izgilanci ga addini na sa ka hita addinin Musulunci. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin Suratul Tauba, yana ba mu labarin sifa ta munafukai. Allah ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Allah ya ce la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce da zaka tambaye su, zaka ji suna faɗa wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Idan zaka tambaye su me yasa kuka faɗi abin da kuka faɗa, sai su ce ai mun faɗa ne saboda muna wasa ne, muna ɗan kukkutsawa ne. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, abillahi, yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyin Allah, wa rasulihi, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuntum, ku kasance kuna istihza'i, kuntum tastahzi'una, kuna yin izgili da su.
Allah ya ce la ta'tadiru, babu wani hanzari da za ku bayarwa, ba wani uzuri. Duk uzurin da za ku kawo is not accepted. Allah ya ce qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirce bayan imaninku. Don haka izgilanci ga addini yana fitar da mutum ga musulunci daf'atan wahida. Shi yasa daga cikin abun da malamai suka kawo na ridda akwai izgili ga addini. Allah ka tsare mu. Don haka ya ku bayin Allah, wannan ya fito da daraja ta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniya ta gani ƙaryar da ake wa malaman sunna ƙarya ne. Abun da ake jinginawa ga littattafan musulunci na sunna ya tabbata, duniya ta gani ƙarya ne. Don haka ya ku bayin Allah, babu wanda zai wa manzon Allah ƙarya ko ya yi izgili ga addini, wallahi shi kai labari, babu shi. Duk annabawan da aka yi, ina mutanensu suke? Mu ɗauki misali Annabi Musa da ya zo yana da awami, Fir'auna bai gaya masa ba. Babu irin wulaƙancin da Fir'auna bai wa Annabi Musa ba. Qala alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Ba haka annabi Fir'auna ya ce ma Annabi Musa ba? Kai yanzu kai zaka zo ka ce muna annabi kake? Ba nan ka tashi gaban mu ba, nan kai ga kaɗan yaro da kai da 'yan shekarunka, sannan ka je kai iya aika aikar da kai, ka kasance cikin masu butulce mana. Ya ƙara ce ma mutane ƙala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsiruna. Ya buɗe baki saboda wulakanci ya ce am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu. Yanzu wai ni na fi alkhairi ko wannan wai Annabi Musa an wulakantacce, haka Fir'auna ya faɗa. Ya ce wala yakadu bin, ga yanan bai ma iya magana, bai iya speech a fahimce shi. Ya sake zuwa ya ce kai saurara ka jiya. Annabi Musa da ya ƙure shi da hujja ya ce to ana rabbukumul a'la, to Annabi Musa ko da akwai ubangijin naku ni ababba. To yanzu ya kai ƙarshen Allah. Allah ya ce fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, sai Allah ya kama shi da uquba, azabar maganar farko, sakamakon maganar da ya ta farko da wannan da ya ta gabaya, sai Allah madaukakin sarki ya halaka shi. Allah ya halaka Fir'auna ko bai halaka shi ba? Ya Allah ya halaka shi. Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahara fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa. Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Allah ya ce mun tsallakar da bani Isra'ila daga gulbi teku, Fir'auna ya biyo su cikin ɗagawa da zalunci da ƙetar iyaka. Allah ya tsallakar da Annabi Musa da mutanensa. Allah ya ce Fir'auna sai da ya ga halaka ta kama shi, lalle halaka zai yi, zai nutse. Ƙala sai ya buɗe baki ya ce amantu, na yi imani. Wai Fir'auna ya yi imani. Da me kai imani? Ya ce da abin nan da bani Isra'ila sun kai imani da shi. Kai in ba ku gane bai ce wa ana minal musulmi ne, yau ni Fir'auna ina cikin musulmai, na miƙa wuya zuwa ga Allah. Me yasa? Saboda ya ga halaka. Sai Allah ya ce al'ana haba Fir'auna, sai yanzu, wa qad asaita qablu, bayan can da ka saba, wa kunta minal mufsidina, ka kasance cikin mabarnata. Me yaso? Shine yayi imani a shiga aljanna, sai ya isko Annabi Musa ya ce to Annabi Musa gashi ha, ni ma gani na shigo aljanna. Sai Allah ya ce ina al'ana wa qad asaita. Don haka da yawa Annabi Musa izgili ya yi mai duk abun da ya mai, daga ƙarshe da Annabi Musa da Fir'auna wa ya samu nasara? Don haka ba wanda zai jayayya da annaba wallahi ya samu nasara. Don haka yana da kyau mu ɗauki izina, mu sani cewa riko da wannan sunna shine mafita gare mu. Ba mu da wata hanya da za mu tsira wallahi sai wurin ba wannan sunnar tamu kariya. Allah ka ba mu ikon ba sunna kariya gwargwadon abin da muke iya yi. Ya ku bayin Allah, ku saurara ku jiya. Akwai abin da ya faru a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani mutum yana son wata mata, kuma mata aure ce. Duk hanyoyin da zai bi ya mallaki wannan mata ya kasa. Sai ya ga hanya guda zai bi, shine yawa manzon Allah ƙarya. Sai ya je ya sanya tufafi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi shiga irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je ya samu wayannan mutane, ya ce manzon Allah ya turo ni inda kuke, ya sanya ni shugaba gare ku, kuma ya ce a bani dama in auri wanci.
Mutanen suka ce, to mu alƙawalin da muka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarni da alfasha. Manzon Allah ba zai bada umarni ka auri matar wani ba. Ya ce, to kun jiya, tufafin gama da nake saye da su shi ya bani su. Suka ce, to babu matsala, tun da dai haka kace manzon Allah ya aiko ka, babu matsala, zauna. Aka ba shi gida, aka tarbe shi, aka zaunar da shi. Sai suka turo ɗan aika zuwa gawa, zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ga abun da wani mutum ya zo ya ce ga abun da kace masa. Manzon Allah da jin wannan magana sai ya miƙe tsaye, ran shi ya ɓaci. Ya ce ya Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, ya ce ku je ku same shi, ku je ku isko shi kai tsaye. Idan kuka tarar da shi da rai, ku kashe shi. Idan kuka tarar da shi kun kashe shi, ku ƙona gawarsa. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai, ina tunanin yana da wahala ma kamin ku kai Allah bai min maganin shi ba. Don haka idan kuka zo kuka tarar da gawar shi, ku ƙona ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da na Abubakar da Umar suka kama hanya, suka je isar da assignment ɗin da wa ya basu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka je, ko da suka zo, Allah ya hidda cikin rundunoni ne, Allah ya hidda runduna ta maciji kwara guda, ya sada dan banza ya kashe shi. Suka isku gawarsa suka ƙona da umarnin wa? Da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi. Ba a taɓa manzon Allah a zauna lafiya. A nan ne manzon Allah ya miƙe tsaye ce, man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya min ƙarya da gangan, manzon Allah ya ce tanadi masaukinsa a cikin wutar jahannama. Ba ka wa manzon Allah ƙarya, wallahi ka kwashe lafiya. Wannan mutumin ya wa manzon Allah ƙarya ko bai ba? Ba abun da bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ka ƙara kare mu da martabar annabin mu. Don haka duk wanda ya ji haushi, Allah ya sa haushin ya kashe shi. Mu ba ma bakin ciki da kowa, amma ba ka taɓa martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma mu zo mu ɗaga ma birki, ba ka isa ba wallahi. Mun fi son manzon Allah fiye da duk abin da muka mallaka a rayuwa. Abin da muke fata, Allah shi haɗa mu da cetonsa a ranar tashin alkiyama. Don haka wannan ya nuna muna Allah yana ba manzon Allah kariya tun a nan duniya. Akwai wani sarki da aka yi, sarki ne mai adalci, sarki ne da malaman tarihi suka kawo, an yi shi a shekara ta 557, wanda ake kira Nuruddin Mahmud Zaid. Wani sarki ne mai adalci, sarki ne da ya shimfiɗa adalci, kuma ga runduna ta jihadi, ga taimakon addini, ga taimakon bayin Allah. Wata rana da daddare sai ya kwanta ya mafalki, ya yi mafalkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana mafalkin Annabi, sai dai idan kai mafalki ka zo ka gaya ma Malam Haruna Bawa Magaji ya tambaye ka. Idan ka ce kaya mafalkin Annabi, sai ya tambaye ka ya ka gan shi, ka ce wallahi to na gane shi gaba ɗaya duk hurhura ta, mu ce wallahi ba shi ka gani ba, kila dai Profesa Mansur na ka gani. Idan ka ce muna wani irin dogo na, mu ce a wallahi ba shi na ka gani ba, kila dai Abu Ma'aji na ka gani. Idan ka ce gaba ɗaya ka gan shi da duk gashi ne baƙi ƙirin na, mu ce a lalle ba shi ka gani ba, domin yana da sifofin da ake gane shi, ko ba haka ba? Da ya yi mafalki, mafalkin me ya yi? Ya yi mafalkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya kai ne, ka je ka kare ni daga waɗannan mutanen jajaye guda biyu. Yana yin wannan mafalki sai ya falka, hankalin shi ya tashi. Da ya tashi ya sake ya yi mafalkin, ya tashi ya falka, ya yi addu'o'in da zai yi, sai ya sake kwanta. Da ya sake kwanta sai ya sake maimaita the same thing mafalkin da ya yi. Ya yi mafalkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani tashi ka kare ni daga sharrin wa'yancan jajayen mutanen guda biyu. Ya sake tashi, hankali ne ya tashi, ya yi alwala, ya sallah, ya yi addu'a, ya sake komawa bacci. Da ya sake yin baccin sai ya sake yin mafalkin ya sake yin mafalkin ya sake ya yi shi na farko. To da ya tashi na uku sai hankalin shi ya tashi, domin wanga mafalki kan ai wani mafalki ne mai babba, umarni na manzon Allah ka bashi. Sai ya kira wazirinsa Jamaluddin Saleh. Yana da waziri bawan Allah na gari. Shi yasa shugaba idan ya samu abokan aiki na gari sai kaga shugabanci yana tafiya lahiya lau. Allah ka taimaki shugabanninmu da masu shawara na gari. Sai ya kira shi, ya aika cikin dare ya ce a kirawo mashi.
Da ya zo sai ya ba shi labari, ga abin da na gani. Ya ce umarni na manzo Allah ke baka. Ya ce yanzu ya ce ya ake ko me za a Madina? Ya ce tashi mu tai Madina mana. A nan aka tara tawaga aka kama, sarki ya ɗauki dukiya mai yawa aka je garin Madina. Aka je garin Madina, sai ya sauka a masallacin Madina. Dama an yi sanarwa ga sarki nan babba zai zo, Nuruddin Mahmud Zaid. Kowa ya san shi, duniya ta san shi saboda adali ne. Aka tara mutane, aka tara mutane, mutane suka zo. Sarki ya je aka zauna. Wannan wazirin ya miƙe ya jawabi ga mutane, ya ce sarki ya zo da kyauta ga dukkan mutanen da ke cikin wannan garin na Madina, kuma abun da yake so sharaɗin shine kowa zai zo ya ansa da kansa. Kowa zai zo ya ansa da kansa, saboda ya san me ya zo yi, a samun ya gani a cikin mafalki. Aka zo aka tara dukiya, aka zo aka yi layi, aka taraba mu mutane, har aka ƙare ba wanda kowa ya zo aka bashi, amma bai ga waɗannan mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mai ba. Sai ya sake tarawa, ya ce don Allah a je a duba, duk wanda bai zo ya karɓa ba ya zo ya amsa. Aka ce to wallahi dai duk wanda aka sani an rubuta sunan shi kuma an bashi. Ya ce a je dai a ƙara bincikawa. Aka je aka bincika, aka zo aka ce mai duk dai wanda annan an bashi. Ya ce a'a, a dai ƙara. Aka ce to wallahi in dai wayanda ba su ansa na ba, akwai wasu bayan Allah, bayan Allah na guda biyu, ba su da aiki sai sallah, ba su da aiki sai yawan kai ziyara makabarta, bayan Allah na salihai na gari. Ya ce aje a zo da su. Sai aka zo da su. Ana zuwa da su sai ya kalle su, sai ya gansu yadda manzon Allah ya gwada, ya gane manzon Allah yana gwada mai su a cikin mafalki. Ya ce ka kare ni daga sharrin waɗannan mutanen guda biyu. Ya ce ka me kuka zo yi a Madina? Suka ce ai mu bayan Allah muke, mun zo ne muna taimaka ma mabukata, muna ibada, babu abun da muke buƙata irin mu yi maƙwabtaka da kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai, ku gaya min me kuka zo yi. Suka ce wallahi su ba abun da ya kawo su in ba ibada ba. Ya ce to yayi daidai. Sai yasa an kaɗan fara yin punishing ɗinsu. Daga ƙarshe suka yi itirafi, suka ce wallahi ga abun da suka zo yi. Me ya faru? Suka ce su kiristoci na, ba musulmai ba ne, kiristocin Europe ne. Suka haɗa kuɗi maƙudai suka bamu. Menene assignment ɗin da suka bamu? Shine mu ɗauko gawar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Madina mu kai ta Europe. Aka tara musu kuɗi malam na shi yasa ba su da buƙata da kowa, suna da kuɗi. An tara musu kuɗi domin su kawo su me su zo su cire gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce abun da aka ɗora musu, duk dubarar da za su yi, duk dubarar da za su yi, su ɗauko wannan gawar su kai musu. Ya ce shi kuka zo? Ya ce aka je gidansu aka duba, ba a ga komai ba inda suke sauƙi masaukinsu. Bayan an fita, sarkin ya dawo, aka bincika, aka yaɗe, sai aka ga wani rami sun yi, wani irin rame sun kai, kuma duk ba wanda ke jin ana gina saboda ƙwarewa. Ashe ziyarar da suke yawan kaiwa a makabartan Baki'a, tonon da suke yi ne na ƙasa. Sun yi wata jikka mai zi, idan aka kwashe ƙasa sai a sa, sai su je cikin makabarta. Me za a tunani? Suna kai me? Suna kai ziyara ne a makabarta. Ashe sai su zubar da wannan ƙasar da sun ka kwaso a wannan wurin. Haka suka yi gina. Sarki daga nan ya yanke musu hukuncin kisa. Aka yanke musu hukuncin kisa domin waɗanda za su zo baya su yi me? Su ɗauki izina. Daga wannan lokacin wannan sarki mai adalci sai yasa aka yi gina, aka kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi gina mai zurfi, aka samu ƙarfe wanda ake kira ƙarfe, aka narka shi, aka kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba a taɓa samun kabarin da ya samu tsaro ba irin kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kabarin manzon Allah ya fi kowane kabari kariya. Tun a nan duniya Allah ya ba kabarin manzon Allah kariya, balle wani katon banza ya zo yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne Allah ya ba manzon Allah wannan kariya ta hanyar wannan sarkin. Aka yi wasu ginoni masu ƙarfi.
Don haka in yanzu za ka tashi zuwa wannan aiki, an riga an ƙare. Manzon Allah ya riga kabari ne ya riga ya samu kariya har duniya ta tashi ba mai iya taɓa wannan kabarin, saboda girman wa? Girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan wannan sarki ya koma wurinsa, ya koma yankinsa wurin shugabanci. Wannan me yake nuna muna? Daraja da girma nawa? Na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa girman manzon Allah a zauna lafiya. Kuma yana da kyau daga yanzu wallahi hukuma ta ɗauki mataki, duk wani ɗan banza da ya zo ya fara zagin malamai a fara dakatar da shi. Domin wannan da ina ya fara? Ya zagi Sheikh Jafar ko bai zagai ba? Ya zagi Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali Umar da duk sauran malaman suna, sai da ya zazzage. Babu yadda bai zagi Mallam Kabiru Gombe ba saboda ya tanka mai, ko ba ai ba? Ya ɗauko huɗu ba, ya ɗauko muƙaddima ta yi, alhamdulillahi allazi tadakdakatil azima, kila sai gaba ne ya faɗi da ya ji tadakdaka. Amma Mallam Kabiru bai taɓa tanka mai ba, ko ya tanka? Saboda me? Martaban malamai bai santa ba, ya ci mutuncin malamai. Sai Allah ya haɗa shi daidai da shi. Aka zo aka ƙure shi, aka ce buɗa karanta, ya ce minti 10 sun yi kaɗan, an ce jahili buɗa ka karanta. Daga nan babu yadda za a yi a zauna lafiya a bar mutum ya zo yana zagin malamai. Da ya fara daga malamai sai ya tsallaka ya je ga manyan malamai su Ibn Taymiyya, babu irin zagin da bai musu ba. Ya koma ga malamai magabata, ƙarshe ya dawo yana zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka zo muna ba sahabbai kariya, an ka kai mu kotu. Wasu masu ra'ayi irin nashi sai aka kai mu kotu, wai muna ce musu 'yan Shi'a suna jin tsoron abin da ya faru a 2007 ya faru gare su, a zo a kakkashe su a gidajensu. Muka ce to in ba 'yan Shi'a kuke ba, me ya kawo magana Shi'a? Don haka yana da kyau mu sani wannan kariya ce da ya kamata duk musulmi ya tashi ya bawa, ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu makawa ga musulmi. Dalilin da ya sa Allah ya bamu wannan dama don ya ga mi za mu iya yi. Mun ce muna son manzon Allah, to an taɓa manzon Allah, me ya kamata mu yi? Mu muke iya yi. Amma malam, wai a taɓa darajar manzon Allah ka zo ka yi shiru. Ba nan aka yi ba da Dibora ta zagi manzon Allah aka kashe ta? Ba haka Sakkwato ta kamar ta kama da wuta ba? Wai an taɓa manzon Allah, maimakon a zo a ce wayanda suka taɓa manzon Allah, wadda ta zagi manzon Allah bata dace ba, Allah wadai da abin da ta, sai aka zo aka ce wai abin da yara suka yi Allah wadai da shi. Kai ma Allah shi waddanka. Yana da kyau mu san daraja da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawan Allah, Allah fi son manzon Allah fiye da kowa. Ya fi son manzon Allah fiye da mala'iku gaba ɗaya. Ya fi son manzon Allah fiye da mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil da duk sauran mala'iku baki ɗaya. Allah ya fi ganin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da dukkan halittu baki ɗaya. Amma wai a zo a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya kama kambame, ai abun da aka yi ba ai daidai ba, wai siyasa an kasa, siyasa an kasa. Kai baka san darajar manzon Allah ba ne. Allah ka tsalkake al'ummar mu. Allah ka zaunar da wannan al'umma za mu lafiya. Allah ka ƙara ba malamanmu na sunna kariya. Wayanda suke son cima malamanmu mutunci, Allah ka tsare su. Allah ka shirya su ya kare malaman sunna. Na gaba ya riga ya gaba. Shi yasa muke kira ga manyan malamanmu, duk wani ɗan ku ci ku ba mu ya zo yana zagin ku, kun wuce matakin da za ku yi a kan shi. Kun wuce wannan mataki, ya ku iyayenmu malamai, ku je ku ci gaba da karantar da mu sunna. Dama bakin cikin duk mai bakin ciki akan gaskiya shine ana karantar da mutane suna ganewa. Ba shine bakin cikin su ba. Ya karanta an gane, ya faɗi an gane, ya yi nasiha an gane. Don haka ya za a yi shi yanzu a san shi, sai ya zo ya taɓi wancan da ya faɗi an ka gane, sai a gano bari a ga wani na wanga. Allah ka shiryar da al'ummarmu. Allah ya ƙara ma wannan al'umma ta mu daraja. Allah muna godiya bisa kariyar da ka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu wallahi cikin farin ciki muke. Abun da muke jira, Allah ya gwada muna an zartar da hukuncin. Abun da ɗaya muka jira, domin wanda ya zagi manzon Allah ko ya tuba, mai hukuncinsa shine a kashe. Kuma lauyoyi sun faɗa, lauyoyi sun faɗa, idan ka zagi annabi, ko wani annabi ka zaga, to hukuncin ka hukuncin mene ne? Idan ka nakalto ka cewa ne ya zagi annabi, sai aka bincika ba a ga wannan magana ba cikin a inda ka ce ka gano, hukuncin ya dawo me? Ya dawo a kanka. Don haka abin da muke fata, Wayanda duk suka yi ƙoƙari wurin ba manzon Allah kariya, tun daga malamanmu na Kano da sauran malamanmu na Najeriya baki ɗaya, Allah ya ƙara ma rayuwarsu da iliminsu albarka. Allah ya ƙara kare mu na martabarsu. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ka sanya iliminsu ya zama ilimin da zai ƙara amfana al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayanda suke da ra'ayi irin na wancan, in suna da niyyar shirya, Allah ka shiryar da su. Wayanda suke bin malamanmu da sharri da ƙage da ƙazafi, ya Allah kai muna maganin su. Allah ka tsare muna malamanmu na sunna baki ɗaya. Allah ka ƙara kare muna su. Abun da muka faɗa daidai dacewa ne daga Allah, inda na yi kuskure daga gare ni ne, ina neman gafarar Allah. Allah ya gafarta min, ya gafarta muku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, nasiha da dan uwa Malam Filauri yake karanta muna yi mana, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan tunatarwa ta da musulmi ke bukatuwa, dukkan wanda ada kishi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan abubuwan da ke faruwa, akwai laihi na hukuma da sakaci nata, da kuma muka wani bai sai ya sun kai bango. Wannan shidancin da ya fara, sanda ya fara soke-soke, wasu mu akwai masu ba su fahimci wa Abdul Jabbar ba, suna ɗauka Abdul Jabbar kamar na ƙwarai. Sannan ya ɗora rusa Tijjaniya da abubuwan sai suka ce akil Abdul Jabbar ahlus sunna na. Kuma mi magana nace mai wala ba Abdul Jabbar ka fata haka sai samun gaba yayi, saboda Abdul Jabbar shi a ta haka wa aiki. Dama ita ɗariƙar Kano ta karkashi biyu: akwai ɗariƙa Ƙadiriya Samariya, wadda wani ka shugabanci, wadda uban shi ya hau, sai ɗariƙa Shi'iya, ita tashi wadda ya abin Ƙadiriya Shi'a, ita tashi wadda ya shugabanci. To wannan ɗariƙa ta yake, amma ya laɓe ƙarƙashin ɗariƙa, amma Shi'a ta tsantsar ta yake shugabanci. Wanda duk saurari kafafen labarai kakan jin dawa aka hira masu kare shi manyan 'yan Shi'a, har ta suka yi menene abin da ya huɗu ma akwai shi. Me yasa su ba su haɗi ba su karanta akwai shi a gani, sai a fara hukunci da suwa? To da yawa ita gwamnati in ana haɗan abubuwa za a fara matsala ƙarama. Duk waɗannan abubuwan da ka faruwa da yawa akan wa gwamnati ishara abin da wani kira ha bala'i na, ko kuma wani manufarsu kamar irin Boko Haram ga fara ƙanƙanin abu, amma gwamnati aka ji hankalinta ka hanyar a tarbe shi sai da ya gama gari ya zan bala'i. Allah shi kare mu. To irin wannan sakaci ga hukuma shida nata. Sannan kuma mu kanmu ya kamata lokacin da mutum ya zo yana da'awa wadda aka rasa hujjar ta, babu inda ka jita, in an ka zo kana mai inkari sai ka ce wai duk shi kuna naku na malamai, ko kuma ana laɓe ga wata doka a ce ai Najeriya, ai constitution ya ce kowa shi nashi addini. Constitution ba mu fahimce shi ba. Kirista shi kiristanci, musulmi shi musulunci, mai fegan shi fegan, shi ne ma'anar kowane shi addininsa. Amma musulmi shi musuluncin da ai musulunci bai yiwuwa ka kwasu kashe kashe ka kawo cikin musulunci wani musulunci haka yi a ce ka bar musulunci kana naka addini, kaga wannan an san matsayinka. Amma kana musulunci kana wa musulunci ƙarya da cin mutunci, kuma wai addini ne, wai kirista, wai musulmi mai da'awar musulunci wai bai da inda zai kariyar addini ne, wai sai ga kirista abin nan constitution wangar amu shi a ƙiyayya mu da shiya. Duk littafin da muka kiya duniya ba kamata yi, Allah ya wargaza mu da shiya. Ai ba abin da ka ɓata cikin kamar wannan littafi constitution. Na biyu, akwai abin da ya kamata mu kane. Akwai wani shaidanin malami, limamin Abuja, Makarfi. Duk wanda bai bance yanzu Makarfi ba yana ƙara fahimtar Makarfi diki na maki Allah ne. A lokacin da ana rigima da wannan Abdul Jabbar, Makarfi abin da ya ambata cewa Farfesa Makarfi cewa shi ko da bai saurari abin da Abdul Jabbar ya faɗi ba, amma kuma abin da an kai ba haka da ai ba. Ji hauka da rashi, kai kace baka saurara ba, amma kuma to yaya ka san ba ai mai daidai ba kuma ka saurara ba? To a yanzu ya fito ga fili wanda yana ganin ko hukuncin da an kai ba daidai na ba. To shari'a Allah ba daidai ba. Kuma.
Shi ne mutum da ina magana janibin manzon Allah, janibin manzon Allah, janibin manzon Allah kaka kariya ko wani dai mutum. Wannan musulmi duk inda an hike nagari ya yi farin ciki da abin da ya faru, domin kare manzon Allah ba kariya ta ta ubanka ba ko kariya ta ubana ba, kariya ta ta ubanmu duka. Rusa manzon Allah rusa addini, muna rusa gabaki ɗaya, balle ma sahabbai. Duk shi'a da a wata saba manzon Allah, domin duk wanda ya ce a rayuwarka ba ka da abokai na ƙwarai, ba ka da mata na ƙwarai, kenan a tsintsa inda za ka ɗauka a shi'a, duk ɗan shi'ar da a duniya ya manzon Allah daraja. Saboda mi? Shi matan ɗan shi'a kowane na ta ƙwarai ta. Yau in akwai ɗan shi'a babba Ungorogo wanda a matsayin jagora gare su, mata ta ita ce shugaban matan Ungorogo, hidima aka yi mata da bayu da koyi masu mata aiki, ko ba ka ba? Shi wannan ɗan shi'a mata ta ta ƙware ta, amma Aisha manzon Allah ya gaba goshin manzon Allah ya ta ƙware ta ba. Allah ya kare annabinsa. Abu kai da ɗan shi'a da duka daga da'awar shi'a na kusa gare na ƙware na da sai 'yan shi'a ka zama ta da shi'a, amma shi manzon Allah duk bai zama da na ƙware ba. Wa ya kariya kenan? Manzon Allah. Don haka da'awar shi'a inda da madu suka manzon Allah ne, amma shi Abdul Jabbar shi Allah ya sa maci baki ne, yana ganin wannan da'awar tasa za ta ci magira da wanda a goyon bayansa. To alhamdulillahi, hukuma ta hukunci, kuma mun yadda mun aminta da abin da ta yi, da gwamnan Kano da duk wanda suka ba da goyon baya a kai, Allah ya saka musu da alkhairi. Abun mamaki, wanda ka cewa Ibn Taymiyyah ba haƙi haka su zai bi ta kansu ya darkake su, haka ya ko sahabin ma da wani ruwato hadisi da zai dawo duniya in ya bi ta kansa bai tashi, haka ya faɗa. Amma sai ga waɗanda ba su ko kai ba, ‘yan ƙananan ‘yan tsakon awaki na suka an ka tura mai bugu guda sun ka turmuje shi. Saboda duk mai ilimi, ko kulliya ka karanta ba ka kai katu da yawa ba, ka ji da awa Abdul Jabbar, ka san wallahi ba bai zama da kowa ci nasara, saboda ya tara sifa guda uku. Duk mutumin da ya ɗagowa ce ya kowa, sai Allah gwada ba kowa na ba. Na biyu, bai da hujjar. Mai hujja aka magana da shi a tauna. Duk mai da wanda ya san musulunci ya san Abdul Jabbar yana magana na ba ilimi na bi ba, amma yana wannan kukuwari na don a ji tsoronsa. Na uku, duk wanda ya bibiyi malaman da suka yi taɓa zama da Abdul Jabbar yana yawo da hankalin mutane a zo shi ta labari, ya san baya da gaskiya kuma ba zama hika so ba, amma ga baki ne in ya hau mambari shi an malami. Saboda duk wanda ya bai da kunya, bai jin kunya, ya hau mambari in ya so shi zazzage kazahi na hita tai, sai ka ce duniya ya kowa ilimi, sai an zo na gane wa da ilimin. Allah ta'ala ya samu gani. Idan Allah ya wa musulunci wannan kariya, Allah ya ci gaba da kare mu. Duk wani mai da'awa ta shirme da san ransa da kira ga wani Allah da kira ga wani wanda ba annabi ba, ba annabi ba, a yi mai da'a, Allah ka rusa da'awa tai. Duk mai kira akan riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya ka aikin nan, Allah ya karfar da suwa, Allah ya ba su nasara, Allah ya ƙara ba sunna ta kariya, shi rusa wani dukkan wani son rai a cikin wannan ƙasa. Ba abin da an wahala mu a ƙasar nan wallahi son rai. Ana addinin Allah sai ka ji mallami na yana cewa yana son manzon Allah ga awa da awa, amma wurin aiki ba shi ba annabi, ba shi ba annabi. Kuma waɗanga in an ga ce su wai su awwaliyan Allah, su ka san Allah. Mai son Allah biye Allah ya kai da annabinsa. Allah ta'ala ya samu gane. Mallan yadda kai mana ƙoƙari kai mana wannan karantarwa, Allah ka sai ka maka alkhairi. Mu da muka haɗu muka taurara, Allah ka ba mu ikon ayyuka da abin da ke ciki. Allah ya ba mu ƙara kariya da tashi tsaye da kariyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ƙara mu rayukan mu albarka. Allah ya shige mu dukkanin bukatun mu. Wannan masallaci muna ƙara godiya garai, kullum muka tashi tahowa muna zuwa gaban mu gadi, kuma alhamdulillah ba mu goyon baya a tsaya a saurare mu. Muna roƙon Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Sannan ko muna ƙara kira ga dukkan wanda adda wannan yawo da muke yi, muna yawo unguwa unguwa, duk wanda ke ba da namba ta ga sakatare, shine wanda ya karatun, shi ba da lamba ta, in an tashi a turo mai don mu haɗu inda duk za a hana. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.